Ga ka da kunne baya ma amfani, ga ka da menene zuciya ba ta ma amfani. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Galibi mu abin da muke gani na zahiri, in ka juya 10 ko ka sa 10 ka ga 20 ya fito. An bayyanta? To nan ne dan adam ake rigegeniya. Idan yan wani ya sa 100,000, sai washe gari ko kwana 4 sai aka ba shi 200,000. To in ya tashi da miliyan zai tafi, zai je cusa. In ba kuma ta bayan kenan za. Haka ne ko? To wannan saboda me? Saboda abin zahiri ne gashi nan dan adam yana gani a gabansa. To mu kuma masu imani, abin da ake karantar da mu shine wannan zahirin da Allah ya ambata, ka kaddara ya fi wannan bayyana. To shine inda za a iya aiki. Fatan Allah ta'ala ya samu dace. Kaga dai aiki ne gashi nan, amma in gogoriya dan adam dukan mu mun san yadda ake abin nan. Duk inda ka taba aka ce kuɗi zai fito, to gobe ba kai ɗaya zaka je ba. Duk inda aka taba, musamman mu na ayi garin, mun san ana rigegeniya wajen neman arziki. Duk abin da ka taba ya kawo ma kuɗi, to in ka ga gobe ka tafi kai kaɗai, to baka gaya wa kowa ba ne.
Gaskiya.
Kai yanzu wannan yasan shaddan da ake yi ba ana ta iyama ba? To a ce Allah ya ajiye wata ma'adani a cikinta, idan ka tona ƙarshensa sai ka samu wani gwal. Yau idan suka yi suka samu, gobe suka yi suka samu, to billahi lazi ba sai na yi ba. Kai ka san wannan rantsuwar ba za mu yi kafara ba, kai ma za ka yi rantsuwa. Wanda ba ka tsammanin zai je yi ba, shi ba gobe zai ce ya je ya yi saboda wani abu da ake samu. Wannan dama babu abun mamaki idan aka ce ga wani aikin da za a yi, amma Allah shi zai baka sakamakon gobe kiyama. In ka ga mutane sun ki, to kar ka yi mamaki. Sai dai kuma Allah ta'ala ya kai mu gwargwadon iya abin da za a iya shi za mu yi. Saboda abin da muke tunatar da juna, lallai Allah zai tambaye mu dukkan dukkan. Saboda haka an tashi da wanda zai iya bada 10, da wanda zai iya kaza, da wane ne. A mu ƴan shi yasa muka ce a yi ta tunani, mu da muka fito daga yanki kaza, a zauna a yi mitin mana, me ya kamata mu yi. Kuma da muka zo, to shi zai fi mana sauƙin aiki a majalisa. Shi yasa muke ta bada wannan shawarwarin, zai fi sauƙi. Dan aka ce malamai su tunkara ba za su iya ba, tunda aikin na al'umma ne gaba ɗaya. Amma aka ce al'umma sun tunkara cikin yardar Allah, Allah ta'ala zai ba mu nasara. Allah ta'ala zai ba mu nasara. Kuma nasarar nan, babban abin farin ciki shine wanda yake adawa da kai ya tabbatar maka da cewa kana kan gaskiya. To kaga babu abin da ya kai wannan. Akwai malamin da ya zo ya mana walima, ya ce mana za su buɗe masallaci a wani gari. Yanzu ba sai na faɗi garin ba, shi ɗin ma ba sai na faɗe shi ba. Ya ce sai aka hana su buɗewa. Da aka hana su buɗewa, sai suka je gurin wazirin gari. Shi wazirin garin da suka je suka yi masa bayani, ya ce ku yi haƙuri. Ya ce kun ga mu da kuka gan mu, muna yi wa al'umma ne aiki, kuma muna son yawan jama'a. Ya ce amma haƙiƙa mun fahimci kun fi kowa gaskiya. Ya ce kun fi kowa gaskiya. Ce in dai a ɗora ne akan faifayi, ya ce kun fi kowa karantarwa ta gaskiya. Ya ce to tun da dai mu jama'a muke bukata, ya ce to abin da za mu gaya muku shine idan muka zo bainar jama'a za mu ce ba mu yadda a buɗe masallacin ba, amma ku je ku buɗe kayan ku. Ya ce abin da ya gaya musu kenan, ce ku je kawai ku buɗe kayan ku, amma jama'a za mu ce ba mu yadda a buɗe ba. Za a ce eh ana tare kar in kuka je ku buɗe, za a ce ai sun ƙi yin da'a. Ce ku ƙyale su kawai, je ku buɗe ku yi ta karanta. Kaji ɗaya. Sannan a jihar tasu da ake ta ƙoƙarin a yi wa'azi, a yi ana ta ba da matsala wa mutanen gari ba sa so. Kwamishinan 'yan sanda shi ne ya same su, ya ce akramakumullahu, ya ce wannan kira da kuke kira ne na gaskiya. Abinda nake ba ku shawara shine ku yi ta karaɗa, kar ku shiga cikin babban garin, ku yi kewaye local government da suke kewaye da ƙauyuka da ƙauyuka. Ya ce ran da za ku shigo ba mai hana ku, ce ku kewaya su amsa. Wannan shine alheri. Wato inda karantarwa yake, ana wani kirari akan mambari, amma kirarin wani lokaci ba za ka fahimci kirarin ba. Magana ce ta alheri. Malam Sheikh Muhammad Sani a Jingir yakan ce izala dawa da ke birni.
Me ma'anar dawa da ke birni? Eh? To kaga duk lungu in dai akwai ta, to zaka samu lungun birni ne. Duk daji in dai akwai, aka ce akwai izala, to zaka samu dajin ya zama birni. Me ma'anar birni? Shine za a samu karantarwa. Wata ran muna faɗa ai, musamman kamar Filato da yake suna karantarwa sosai. Yanzu mun je gaida Man Dauda da aka yi masa rashi. Mahaifinsa yana nan da rai. Larabci kawai yake mana. Larabci kawai yake. Ka gani, to ba alhamdulillah. To haka za ka samu mutum makiyayi ne. Makiyayi yana can yana kewayawa, yana kewayawa, yana kewayawa a dajinsa. In ya shigo gari ma zai ƙara fita ne ya koma. Amma in ya fara zuba maka larabci, kai ka ce daga wata ƙasar larabawa ya koya, amma a nan ya koya ƙauyensu saboda akwai malamai. To kaga haka ake so. Wannan aikin duk da muke so ya yaɗu na ɗan wani lokaci ne. Duk inda kuka je kuka yi musu, kuka yi musu, kuka yi musu, aka samu wani ya zo ya yi ida'u ɗan shekaru kaɗan, ba sai kun koma ba, shikenan sun samu malamai. Kuma har kiyama kuna da wannan ladan. In ba ku yi ba kuma gaba ɗaya in muka taru ba mu yi ba, to har kiyama muna da zunubi a gurin Allah, saboda fardu kifaya ne ba. Muna fatan Allah ya datar da mu. Ƙarshen al'amari, ka ga mutumin da kake ganin shi kamar ba ƙauye ne, in ya shigo birni zai karanta ma makama, zai karanta ma alfiya a ɓangaren luga, aka ga ya kai yadda ya kawo. Idan ɓangaren shari'a ne, zai karanta maka waɗansu littattafai wanda suke tsari da kamar yanzu Tuhufatul Hukami. Kaga ba kowa ne ma ya san sunan littafin ba, amma sai ga mutum daga karkara yana karantawa. Ai kaga an samu karantarwa ne. To mu ma muna so irin wannan hasken ya haskaka birni, ya haskaka ƙauye. Da fatan Allah ta'ala ya samu dace. Lura da lokaci, bai kamata mu yi ta tsawaitawa ba. Nan za mu ɗaga aya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, hasken da Malam Abdurrahman ya fara faɗi na neman taimako, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa waɗanda suke taimakawa da alheri. Taimakon yana nan, aiki da suke kanmu kaca-kaca. A san mu da muke ba ma cikin aikin, to muna nan sai dai addu'a a gefe. Yanzu kuma aikin sai ya dawo gaba ɗaya, dole mu ɗin zaɓi. To kaga sai dai mu yi ta addu'a. Da sai mu ce ma ba mu san yadda aiki yake tafiya ba. San ka faɗa ba kai ƙarya ba. Kawai idan an ce zo kai abu kaza, sai mu zo mu janye mu ba su guri. To kaga yanzu kuma suna zara ido, kuma su ma ga su nan suna ta abana. Allah ya taimake mu baki ɗaya ya sa mu dace. Allah ya karɓa mana. Allah ya ɗaukaka addininsa da masu ɗaukaka addinin. Muna roƙon Allah ranar tashin alkiyama Allah ya sanya mu cikin rundunar masu ɗaga addini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanda ya saura sai.